Da to wannan bil hakika ba karatu ba ne. Ko da mutum karatun hadda yake, dole ya zama duk gaggawansa haruffan na fita kuma yana ƙoƙarin bin ma'anar. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, misali. Ko da mutum zai yi gaggawa, ya tabbatar iya bin mai bakinsa ke faɗa, iya gwargwadon abun da ya sani na ayar yana hakaito shi iya bi. Wanda bai sani ba a cikin ayar ya ɗauka a matsayin ƙalubale ne gaba gare shi ya san ma'anar wannan aya din. Bil hakika wannan shine irin karatu na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam idan yana karanta Qur'ani, wanda za mu zo a gaba na huɗu da ikon Allah mu kawo wasu irin misalai da ke bayyana yadda Qur'ani ya yi tasiri a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama ƙalubale gare ni da gare ka da gare su da gare mu gaba ɗaya. Allah shi samu wanye lafiya. Baya ga wannan, a yau idan muka duba, Qur'ani yana da ƙarancin tasiri a zukatan musulmai. Abun tsoro, waɗanda Ƙur'ani baya tasiri a zuciyarsu da Allah ya kira Ƙur'ani, na farko in ma ya zama mutane kafurai, su ne Allah ya kira da Ƙur'ani baya tasiri a zuciyarsu, da cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa ma yazidu adh-dhalimina illa khasara. Su ne jama'ar da yake karawa asara. Baya ga wannan, munafukai Allah ya bayyana cewa Qur'ani baya tasiri a zuciyarsu. Wa idza tutula alaihim ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasma'aha ka anna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi azabin alim. Su ne jama'ar da in an karanta musu ayoyin Allah suna juyawa da baya, suna masu girman kai wajen jin Qur'anin, cikin zukatansu ko kuma kunnuwansu kai ka ɗauka an sa wani abu an toshe ne. Allah ya ce a musu bushara da wuta gobe kiyama. Baya ga wannan, munafukai Allah ya ƙara bayyana Qur'ani baya tasiri a zuciyarsu. Wa minhum man yastami'u ilayka waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Duk waɗannan su ne irin jama'ar da Allah ya siffata. Amma masu imani, Allah ya ce in sun karanta Qur'anin iya tasiri a zuciyarsu. Wannan al'umma akwai abun tsoro idan ka duba rayuwar musulmai a yau a duniya. Bil haƙiƙa Qur'ani, mafiya yawan musulmai, Qur'ani mun fi damuwa da shi ya mana aiki, ba mu masa aiki ba. Ba ma damuwa da Qur'ani ya ce a yi mu ce mun yi, ya ce a bari mu ce mun bari. Mafiya yawa an fi damuwa da ta yaya za a yi Qur'ani ya biya wa musulmi bukatarsa. Na'am, ta yaya za a yi Qur'anin ya taimake shi wajen cimma burinsa. Kuɗinsa ya makale, za a yi saukan Qur'ani don kuɗin ya fito. Iya neman mulki, za a yi saukan Qur'ani don mulki ya samu. Iyakan mulki, za a yi saukan Qur'ani don mulki ya yi daɗi. Iya neman aure, zai saukan Qur'ani don a samu aure. Ya gawa makaranta, iya neman aiki, za a yi saukan Qur'ani don a samu aiki. Iya neman makarantar, za a yi saukan Qur'ani don a samu karatun. Tana son mallakan miji, za a yi saukan Qur'ani don a mallaki miji. Sai zama yanzu shi Qur'anin shi yake mana hidima don mu cimma burinmu, amma hikimar saukar da shi na mu yi aiki da abin da Allah yake faɗa a Qur'ani ya yi karanci a zukatan mafiya yawan mu, sai yan kaɗan da Allah ya kare. Ni da ku, Allah ya samu cikin yan kaɗan ɗin. Don haka Ƙur'ani, hikimar saukar da shi shine ya gyara ɗabi'una, ɗabi'unka, ɗabi'unsu. Wannan a gaggauce shi ya kawo mu gaba ta na biyu, shine magana akan ma'anar tadabbur wa wujubu tadabbur fi qira'atul Qur'an. Menene ma'anan tadabburi? Abinda Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yake in yana karanta Qur'ani da aka ce baya karatu a ƙasa da kwana 3, hikimar wannan malamai suka ce saboda iya tadabburin Qur'ani ne, yana bibiyan abin da Allah ya ce yayi a Qur'ani ne don yayi, abin da Allah ya ce a bari don ya bari. A cikin wannan tadabburi da yake yi kuma yana ƙoƙarin riskan ma'anar abin da ya sani, wanda bai sani ba kuma ya nemi ƙarin saninsa a wurin Allah. Shi yasa Allah ya ce ka ce wa qur rabbi zidni ilma, Allah ƙara min ilimi. Wannan aya ta wa qur rabbi zidni ilma, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an ya karanta ta tun daga sallan isha, bayan isha da kaɗan ya fara ƙiyamun laili har asuba, yana raka'a ɗaya bai yi ruku'i ba, yayi Fatiha yana wa qur rabbi zidni ilma, wa qur rabbi zidni ilma, yana maimaita ta. Ba wai maimaitawa a matsayin kawai yana roƙon Allah ya bashi ilimi ba, sai dai yana roƙo ya ga wane saƙo wannan aya ke turawa zuwa ga zuciyarsa na ya ƙara kusantan Allah ya kuma ƙara nisantan sabon Allah. Akan wannan aya ya kwana da aka saukar fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ne ya roƙi Allah ya ƙara masa ilimi a cikin addinin musulunci. Na'am, ma'anan tadabburin Qur'ani malamai da dama sun ba da ma'anarsa.
In mun duba At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an, babban malami na Qur'ani Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya kawo ma'anan tadabburi. Idan muka duba cikin At-Tafsirul Kabir na Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi, ya kawo ma'anan tadabburi da tafakkuri a Qur'ani. Haka idan muka ƙara duba littafi na Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, ya kawo haƙiƙanin ma'anan tadabburin Qur'ani. Haka idan muka ƙara duba cikin tafsiri na Suratu Ghafir aya ta 7, Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai ya kawo menene ma'anan tadabburin Qur'ani. Tadabburin Qur'ani ga wanda ke karanta Qur'ani wajibi ne ya riƙa yin sa. Ɗalibin da ke haya Islam dole a koya masa, ɗalibin da ke ajin haddan Qur'ani dole a koya masa, malamin da ke karantar da Qur'ani zuwa ga ɗalibai don su koyi haddan dole ya kiyaye wannan. Ya zama zukatanmu suna tashi da tadabburin Qur'ani. Ma'anan tadabburi a Hausa shine ta'ammuli, jujjuyawa, riskan ma'anar, neman abin da ba a sani ba wanda zai ankarar da zuciya ta bi Allah kuma ta nisanci sabon Allah. A takaicen takaita, babban malamin Qur'ani Sheikh Suleiman bin Umar As-Sanidi rahimahullahu ta'ala rahmatullahi alai ya ce ma'anan tadabburi da malamai duka suka bayar, na farko shine tafahhumu alfadil Qur'an, fahimtar lafuzan Qur'ani. Kana karanta ka san kaza alifun ne, kaza lam ne, kaza mim ne, kaza alifun ne, kaza lam ne, kaza ha'un ne, kaza mimun ne, kaza dalun ne. Ya zama harufan Qur'anin ka fahimce su kana karantawa. Bi ma'anan fahimta, bakin ka yayi ƙoƙarin furta kowane harafi kamar yadda Allah ya saukar da shi. Karkashin wannan, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, hadisi na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Annabi ke cewa: "Man lam yataghanna bil Qur'an falaysa minna." Wanda baya iya karanta Qur'ani da madarasa a danyaye, baya ƙoƙarin tilasta kansa sai ya karanta Qur'ani ta ɓangaren furta haruffan yadda Allah yake so a furta, Annabi ya ce baya tare da mu. Sahabi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ke cewa wanda yake karanta Qur'ani karatu na hakika irin yadda Annabi yake yi shine rajulul ladhi idza qara'a al-Qur'ana tara fihi khushu'an lillahi. Shine mutumin da in yana karanta Qur'ani za ka ga alamar tsoron Allah a jikinsa, alamar kaskantar da kai a gare shi. Bi ma'ana, in ya karanta ayar rahama za ka ga iya da kwaɗayin rahama a karatu. In ya karanta ayar azaba, ko da a sallah ne ko a kira'a, zuciyarsa na girgiza a lokacin da yake kiran azabar da Allah yake kira akan mutanen da suka juya shari'arsa baya. Da ka ce wannan shine hakikanin mai tadabburi. Don haka hakikanin tadabburi na farko fahimtar lafazin Qur'ani, na biyu idraku ma'anil Qur'an, riskan ma'anonin Qur'ani. In ka karanta alhamdulillah, ka san menene ma'anan kalmar alhamdulillah. A wajen riskan ma'ana, Qur'ani da sunna da fahimtar magabata sun haramta mana fassara Qur'ani da ra'ayinmu ko da yaren garinmu. Dole in za mu fassara Qur'ani mu nemi ilimi, mu fassara yadda magabata suka fassara Qur'ani. Akwai matakai na fassara Qur'ani yadda magabata suka yi, muna zuwa kansa da ikon Allah a gaba na ƙarshe. Don haka na biyu riskan ma'anansa, na uku ya ce shine khushu'ul qalb fi qira'atihi, zuciya ta riƙa tsoron Allah a cikin karatun nasa. In mutum yana karantawa, zuciyarsa na kadawa, harshensa na kadawa. A lokacin kiran rahama iya da kwaɗayin rahama, a lokacin kin azaba iya da tsoron azaba. Sai kuma na ƙarshe, wannan idan ya yi sai ya tasiri a cikin aikinsa. Menene tasiri aiki? In Ƙur'anin ya ce a yi sai ya yi, in Ƙur'ani ya ce ya bari sai ya bari. Ya ce to wannan shine haƙiƙanin tadabburi na Ƙur'ani. Idan muka duba cikin Ƙur'ani, Allah ya wajabta mana karanta Ƙur'ani, amma ba karantawa kaɗai ya wajabta ba, iya nuna mana karanta Ƙur'ani da tadabburi a cikin karatun Ƙur'ani ba wai kawai dole ba ne. Na'am, Allah nuna mana tilas ne, wajibi ne, ba makawa gare shi, don ya nuna masu karanta Ƙur'ani suka yi imani da shi suna tadabburi. Waɗanda suke karanta Ƙur'ani ba sa tadabburi, to ba sa imani da Ƙur'anin. Don haka Allah bayyana mana wujubi ne, wajibi ne karanta Ƙur'ani da tadabburi. Kalmar tadabbur ɗin Allah ya kira ta a wurare ɗaiɗai kamar guda huɗu a Ƙur'ani, shine ta'ammuli, bibiyan ma'anan Ƙur'ani, Da kuma firgita a lokacin firgita a cikin ayoyin, da kuma ƙaunar rahama lokacin ambaton rahama, tare kuma da biyayya zuwa ga abin da ayoyin ke umarni gare su ko hani gare su. Mu duba cikin Suratul Nisa'i, aya ta farko, Allah yake cewa: "Afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, da ya zo ƙarƙashin ayan nan sai ya ce: "Aballahu al-munafiqina alladhina la yatadabbaruna al-qur'ana inda qira'atihi." Yace Allah ya aibata munafukai saboda munafukai ne suke karanta Qur'ani kawai a bakinsu, amma ba sa bin lafazin, ba sa kiyaye ma'anar, kuma Qur'anin baya tasiri a zuciyarsu, ballantana ya sa su bi Allah su nisanci sabon Allah. Allah ya ce: "Afala yatadabbaruna alquran?" Shin mutane ba za su riƙa tadabburi da ta'ammuli da jujjuya ma'anan Qur'ani yayi tasiri a zuciyarsu, wannan ya ankarar da su zuwa ga biyayya ga Allah ba? Na'am, sai Allah ya ce inda Qur'anin daga wajen wani ya zo ba Allah ba, da an ga saɓani da yawa a Qur'ani, da an ga tufka da warwara da yawa a Qur'ani, da an ga wauta da yawa a Qur'ani. Amma tunda daga wurin Allah ya zo, babu aya ɗaya da ɗan adam zai cire na kuskure a Qur'ani gaba ɗaya. Banda wannan, idan muka ƙara gangarowa zuwa ga Suratul Mu'minun, Allah ya ƙara bayyana wa wasu mutane da ba sa tadabburi, Allah ya aibata su, ya ce: Afalam yadabbarul qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahumul awwalin? Shin ba za su riƙa jujjuyawa suna ta'ammuli suna bibiyan abin da Allah yake faɗa a Qur'ani ba ne? Ko kuma suna buƙatan abin da bai zo wa iyayensu na farko bai zo musu? Ko kuma Allah ya ce suna inkari da kokwanto akan aiko manzon Allah da muka yi gare su ne? Me dalili? Wannan malamai suka ce wanda yake kokwanton aiko annabi ne zai karanta Qur'ani, Qur'anin baya tasiri a zuciyarsa. Baya ga wannan, mu duba cikin koda kasa kasa nan wajen Zumar, Allah ya ƙara bayyana mana wajibcin tadabburi a cikin mai, a cikin Suratul Sad a Qur'ani, da Allah ya ce: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkar ulul albab." Littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka. Na'am, zuwa ga waɗanne mutane? Zuwa ga musulmai. Mubarakun, mai albarka, liyadabbaru ayatihi, don mutane su riƙa bibiyan ma'anarsa, yana tasiri a zuciyarsu, wannan yana sa su bi Allah. Aya ta ƙarshe ita ma akan munafukai, Allah ya ƙara aibata su, su ne ba sa bibiyan ma'anan Qur'ani balle ya gyara aikinsu. Allah ya ƙara cewa: "Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha?" cikin Suratul Qital ko Suratul Muhammad. Shin ba za su riƙa tadabburin Qur'ani ba? Ba za su riƙa bibiyan ma'anan Qur'ani ba? Allah yake cewa ko akan zukatansu an sa kwaɗuna ne, an kulla zuciyar to the extent that gaskiya ba ta iya shiga cikin zuciyar tasu. Musulmi na ƙwarai idan zai karanta Qur'ani, wajibi ya sani wani aiki ya sa a gabansa. Karanta Qur'ani ba daidai ba ne mu karanta kamar muna karanta jarida. Ba daidai ba ne mutum ya yi karatun Qur'ani ma kamar iya karanta littafi, kai ko hadisi duk darajarsa wanda ba mu da kokwanto bayan Qur'ani ba mu da abin da ya kai maganganun fiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata gare shi. To ka karanta Qur'ani ma yadda kake karanta hadisi ba daidai ba ne. Karanta Qur'ani dole sai an samu nutsuwa da niyyar wani abu kake so kai da zai zaburar da kai wajen bin Allah, ya kuma nisantar da kai daga sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi samu wange lafiya. Zan dawo da gabar magana na uku zuwa gaba na huɗu zuwa na uku, gaba na uku zuwa na huɗu. Na uku da za mu ɗauka shine ta'asirul Qur'an fi qalbil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tasirin Qur'ani a zuciyar manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun san a duniya babu ɗan gata da Allah ya halitta kamar annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farko shine sayyidu waladi Adam, har ya ce la fakhar, babu alfahari. Shi Allah ya bawa ash-shafa'a al-kubra, ceto gaba ɗaya a mana hisabi a filin kiyama, shi Allah ya bawa. Shi Allah ya bawa darajar ash-shafa'a as-sugura, ya yanto mutane daga wuta ya kai su aljanna masu tauhidi a zuciyarsu, shi Allah ya bawa. Shi ne mutumin da Allah ya bayyana in ka bi shi ka tsira, wa in tuti'uhu Tahtadu. Shine mutumin da Allah ya masa buɗi don ya gafarta masa abin da ya na baya na zunubi. In a gaba akwai abin da zai gabanin ma ya Allah ya gafarta masa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Duk wannan shine mutumin da gabanin Allah ya ce ka gyara sai ya yafe masa. Afallahu an kalima azinta lahum. Sanda Allah ya masa yafiya tukunne masa tambaya. Amma duk da wannan daraja, mu duba yadda annabi yake karanta Qur'ani, tsira da aminci sabbata a gare shi. Irin wannan karatu da yake yayi tasiri a zuciyarsa. Da aka tambayi gimbiya a gidansa Aisha radiyallahu anha, kaifa kana khuluqu rasulillah, yaya ɗabi'un manzon Allah suke? Hadisi a Bukhari, tace kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un annabi tsira da.